Har gobe dai ana kiɗan kuma ba a bari ba, insha Allah.
Haka ne, gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya taimaka. To yayin da ka shigo wannan sana'a, waƙa, kiɗa kai ka fara ko?
Eh, duk ɗaya ne dai.
Sai ka zo ka fara waƙa. To da ka zo gida, ka so ka sami iyayenka da yan uwa haka, ka ce musu za ka shiga wannan masana'anta, babu wani ƙalubale da ka samu a tattare da su kenan?
Eh, magana ba na ce ba a samu wani ƙalubale ba, saboda idan ka duba yanzu muna 2020, idan ka ɗeba shekara 16 ko 17 a ciki, wajen 2003 kenan. So kaga lokacin ita kanta masana'antar jaririya ce, rainanta ake yi. So kuma sannan a wannan lokacin mutane ba su gama wayewa da sanin harkar fim ko kiɗa da waƙa ba. Kawai gani ake in dai ka fara kiɗa da waƙa, wane ya lalace, wane ya ɗau hanyar lalacewa. So gaskiyar magana an ɗan samu ƙalubale, amma alhamdulillahi kasancewar gidanmu babban gida ne, shi yasa ma mutane suka dinga tunanin wane ɗan gidan wane ko za a bar shi ya waƙa da kiɗa, irin wannan abubuwan. So sai Allah ya sa babanmu daidai gwargwado yana da wayewa ta zamani, saboda haka ba ya alawadai ba ma suka bi ni da addu'a, kuma har yanzu muna cin albarkacin bakinsu. An samu ƙalubale, to amma kuma daga baya ana ganewa, ana ganewa, ana ganewa, ana wayewa. Yanzu mutane sun fahimci cewar wannan fa sana'a ce kamar kowace sana'a. So wannan shi ne insha Allah.
Haka ne, gaskiya ne. Ma'ana yan uwanka ne sun baka haɗin kai, iyayenka sun baka haɗin kai 100% kenan.
Insha Allah.
To ɓangaren abokanayenka da kuma yan unguwanku da yan uwanka, su ba baka samu matsala tattare da su ba kenan, su ma sun baka haɗin kai kenan?
To gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa da yana daga cikin ƙalubale. An ɗan samu kuma kamar yadda na gaya ma cewar a lokacin da ƙarancin fahimtar abu. So normal dai an ɗan sami irin wannan takun saƙa ɗin ko ɗan gani-gani haka. So amma kuma daga baya da aka waye haka, aka fahimci cewar eh, wannan fa tun da ya fara harkar nan fa ba wata ɗabi'a sa da ta canza. Bai fara shaye-shaye, bai fara harka kaza, bai fara harka kaza ba, shi ɗin nan shi ne dai Habibu Lafazi. Saboda haka kawai dai kiɗa da waƙa sana'a yake. Saboda haka har muka zo kawai aka ci gaba da harkoki. Yawwa, to wannan shi ne.
Haka ne. To daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, aƙalla waƙoƙinka sun kai kamar guda nawa?
Magana waƙoƙi zan iya cewa ko mawaƙi da ya shekara ɗaya biyu a masana'antar nan, in dai kullum cikin waƙar yake, ba zai iya ƙididdiga waƙoƙinsa ya ce guda kaza ba. So abin ne da na san zan iya sai dai kamar album. Yawwa, irin kundi wanda muke haɗawa ya fita duniya. To sai dai irin wannan. So aƙalla a shekara ta 2009 mun yi wani kundin waƙoƙi ne na addini haka da ni da mawaƙi Ali Jita. Bidiyo ne na kallo, ana ce masa Badar. To shi ne kusan album ɗina na farko, waƙoƙi ne na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So a shekara ta 2010 kuma na yi wani kundi wanda nawa ne na kaina. Ana ce masa 'Yar Jami'a, da waƙoƙi irin su Kiɗa Ba Daudu Ba, su Matata Maganin Kukana, irin su Labarin Duniya, ko mutane dai sun san waƙoƙin, alhamdulillah.
Haka ne.
So ban sake yin wani album ba sai shekara ta 2015 na yi wani album, amma shi na sauraro ne ba na gani ba.
Haka.
Ana ce masa Farin Gani, shi ma da waƙoƙi alhamdulillah kuma sun zaga, mun samu kyakkyawan yabo akan wannan.
Haka.
So daga baya-baya kuma da zamanin ya kuma juyawa, ka san in zamani ya juya kai ma sai ka canza, kana so a tafi da kai, sai aka daina yin kundi-kundi, sai dai ake yin abin da ake kira single track. Waƙa ɗaya ce za a yi ta bugaggiya, a zo a yi bidiyon ta da sauransu, sai a sake ta a YouTube, irin kafofin zamani dai haka na sadarwa. So na yi wata waƙa Ganga Ta Fashe, alhamdulillahi mutane sun san waƙar sosai. Na yi waƙar A Kano Akwai Mata, na yi Sabon Sauti. Yayin dai bidiyo na wanda shine daga shi ban sake yin wani ba, sai yanzu nake shirin wani, shine Aure Ya Ɗauru. So wannan shine dai a taƙaice, insha Allah.
Habibu Lafazi. To ya kamata a ce yanzu tunda mun fara ɓangaren waƙa, ya kamata mu waiwaya ɓangaren kiɗa. Kamar yadda na gaya masu kallo, kana kiɗa, kana waƙa. Za ka iya haɗa mana kiɗa a nan gun saboda masu kallo su gamsu da cewa eh lallai kai makiɗin ne, bayan kai mawaƙin ne.
Gaskiya ne.
Yanzu za ka iya haɗa mana kiɗan ki ne da masu kallo za su gamsu?
Sosai ma kuwa.
To bismillah, masu kallo za su so su ga yadda za ka haɗa mana kiɗa a nan gun.
Insha Allah, bismillah. Ahmad, ka katse?
Ne. To yanzu kana nufin duk wata waƙa da za a yi a studio, in an zo, kana nufin duk ta nan gurin ake neman kiɗan da za a yi waƙa da ita kenan?
Yanzu kamar yadda kake gani, na ɗan fara haɗa kiɗan nan ba. So abin da ya rage kuma mawaƙi sai shi ciki, sai kuma ya rera waƙa. So amma da akwai wani abu guda. Wannan kiɗan da ka gani duk bature ne ya ɗebi ganguna ne da muka saba bugawa da suka cakwacin su waye ya zuba su a cikin piano. So yanzu misali za a iya normal kalangu namu, sai a zo kamar yadda ake rera waƙa, sai kuma a buga shi, sai mu haɗa da wannan kalangun namu da wannan kiɗan, sai ya baka abu ɗaya.
Sai ya baka abin da kake so.
Ma'ana bayan wannan za a iya kuma ƙara wani abu.
Ok, za a iya canza ma wani kiɗan. Sai ƙara canza mana wani kiɗan banda wannan kai yanzu. Za ka ƙara canza mana wani kiɗan mu ƙara ji.
Abin da nake nufi, kamar baka fahimta ba. Wannan kiɗan piano kenan. Ana ce masa da Hausa kiɗan rauji. So idan aka kammala wannan gaba ɗaya, to Bahaushe watakila zai ga a'a, a waƙar abin da yake so ya ɗan ji tashin kalangu da muka saba ji. Saboda haka mai kalangu za a kirawo, sai kuma ya buga kalangu akan wannan kiɗan. Shine nake nufi. Za ka dinga jin wannan kiɗan kuma za ka dinga jin kalangu yana tashi. So wannan shi
Eh, haka ne tabbas, in na ji wasu waƙoƙi zan ji
za ka dinga jin to kalangun ba wai a cikin nan yake ba, bature bai san shi ba tukunna. Sai dai ko nan gaba. Kalangu ne na gargajiya yake bugawa.
Gaskiya ne. Yanzu kamar yadda ka fara kiɗa da waƙa, kaga wannan sana'a da kake yi, banda ita akwai wata sana'a da kake yi ne banda wannan harkar waƙa da kiɗa ɗin? Ko kuma dai iya wannan kake yi?
Eh, wato kana nufin wata sana'a wanda bai shafi harkar fim da waƙa ba? A da akwai sana'o'i mana. Ai ni ɗan ƙani ne da kake gani. Ko ta ina ne taɓa ake, duk inda aka ji za a ɗan samu amfani bugawa ake. Noma ne, kiwo ne, ɗan kasuwanci ne, babu abin da ba za a yi ba. Insha Allah.
To yanzu a waƙoƙin da kai gaba ɗaya, wacce ka fi so kai? Ka fi shiga
To, gaskiyar magana, yawanci waƙa idan ne zan ɗan dinga ɗaukinta. So amma bayan nan ina gamawa, in na zo na yi wata sabuwa kuma sai hankali na ya dawo. Ina jin nishaɗi kaina, ina jin daɗi. To kamar duk waƙa da na yi wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wannan ina jin daɗin wannan waƙar sosai da sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. To ko za ka ɗan rera mana ita ko ya ne mu ɗan ji?
Eh to, waƙar da na fara yi, kusan album ɗin da na fara yi dama waƙa ce ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Wasallam.
So wanda muka yi collabo da Ali Jita. So bari ka ji dai ɗaya daga cikin waƙoƙi.
Yawwa.
Wataƙila mai sauraro in yana biye da mu zai iya tunawa. Allah sarkin iko, mai rana mai mako, ruwan sama in zai sauko, sai ka yi masa iko, masanin saƙo-saƙo, maji roƙon mai roƙo, bawa mai neman iko, ka ban iko na yabon manzona. Kyan asali da ɗabi'u, wallahi ba mu ga kamar manzo ba, ga mu muna neman alfarma, Annabi samu a ceto mu ma. To wannan dai ɗaya daga cikin waƙoƙin da muka yi kenan na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Ya, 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 ya. Ganga, Habibu Lafazi. Ganga Mix.
Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga he ganga, gara gangar, gangar gangar ganga he ganga. Bayan na sallama, babies gayu yaya kuke? Ni ne dai ɗan Alhaji, Habib Lafazi ko riƙe. Mai waƙa mai kiɗa, kun san ganga da suga take. Ta ku taka rawa mana, na ga sai wani kallo na kuke. Sai ku yi haka ku yi haka, mu ba ku nishaɗi ai muke. Ko ganga ta fashe, zaƙin daga mai doka ta ne ku jini. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga he ganga, gara gangar, gangar gangar ganga he ganga.
Eh, gangar ta fashe.
Pa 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 ta fashe, eh. Tayar ta sace, su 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 ta sace, eh. Su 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 ta sace. Ajin da kike ja kin gani, no be lie, ai igiyar ta katse. Gashi damar ta gudu kin gani, kuma time din ya matse. Number one on the party, eh. Zan sako miki sauti, eh. Binin soki, eh. Zan siya miki kati.
Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga he ganga, gara gangar, gangara gangara ganga he ganga. Ko da man bana sai kiɗa, gishiri in ba kai ba miya. Maza mata ku yi rausaya, na ga kowaccen ku fa ta iya. Kwalliya ce mata, na samu fara gangariya. Ga idan ta dara-dara, sannan ga hancin ya tsaya. Yarinya kin haɗu in tana magana ta yi rausaya. Kar ku ce wani zai zuga, dan Allah kuma ku duba ku gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga he ganga, gara gangar, gangara gangara ganga he ganga. Ni zan yi cuku-cuku domin in kai ki Malaysia. In yi kunga kunga, mu je mu Dubai da Ethiopia. Yarinya zan yi baga baga, sauke faralin mu a Saudiya. Ko bashi zan ciyo domin mu ji daɗin duniyar gida ne. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga he ganga, gara gangar, gangara gangara ganga he ganga.
Eh, eh, eh. Wuya. Oh, oh, oh. Wuya. Laba, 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 laba. Eh, kin gani.
It's that mega producer on the beat Mega Mix.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koɗa wannan channel ɗin. To, abin da yasa nake ta koɗa wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.
Ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ci an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
To ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
An gama kenan.
A'a, ba a gama ba wallahi, dole.
Assalamu alaikum, sunana Umar Salisu wanda aka fi sani da Abal na cikin fim ɗin A Duniya. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV gidan nishaɗi, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.